Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Aisha Buhari ta nemi yafiya daga 'yan Najeriya kan rashin tsaro a ƙasa. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, wato Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarun. Hajiya Aisha Buhari, mai ɗakin shugaban Najeriya, ta roƙi afuwar 'yan Najeriya kan rashin tsaro. Mai ɗakin shugaban ƙasar Muhammad Buhari ta ce rage darajar naira da kuma faɗuwar darajar naira a kasuwancin canji ya jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali. Aishan ta kuma jinjinawa dakarun tsaro na ƙasar bisa gudunmawar da suka barwa wurin yaƙi da rashin tsaro, ta kuma musu fatan alkhairi. Mai ɗakin shugaban ƙasar Hajiya Aisha Muhammad Buhari ta ba wa 'yan Najeriya haƙuri kan rashin tsaro da tsadar rayuwa da ya jefa 'yan ƙasar cikin rayuwar ƙunci a shekaru 7 da suka shuɗe. Ta bayyana hakan ne a ranar Juma'a yayin addu'a da lacca ta musamman don bikin ranar samun 'yancin karo na 62 da aka yi a masallacin ƙasa na Abuja, kamar yadda rahoton Nigeria Tribune ta rawaito. A cewar ta, rage darajar naira da ci gaba da faɗuwar darajar naira a kasuwancin canji ya shafi tattalin arzikin, wacce ta ce ya yi sanadin wahalhalun da 'yan Najeriya ke fuskanta wurin ilimi, lafiya da harkokin yau da kullum. Duk da haka, ta yaba wa ƙoƙarin dakarun soji wurin magance ƙalubalen tsaro a ƙasar kuma ta musu fatan alkhairi. Wani sashi cikin jawabinta: kamar yadda kuka sani, wannan gwamnati tana dab da zuwa ƙarshen wa'adinta, kuma wannan shine bikin 'yancin kai na ƙarshe da za ta yi. Ina addu'ar mu yi zaɓe lafiya da miƙa mulki. Ba dole ne gwamnati ta zama ba ta da naƙasu ba, amma ina son yin amfani da wannan damar in nemi yafiya daga 'yan Najeriya da malamai baki ɗaya. Akwai buƙatar dukkanmu mu yi aiki tare don mu bunƙasa ƙasa Najeriya. Ta ci gaba da cewa, na yi murnar gani cewa jami'an tsaronmu sun tashi suna tunkarar ƙalubalen fiye da kowane lokaci a wannan lokacin a baya. A yanzu suna ƙoƙarin kawo ƙarshen 'yan bindiga masu garkuwa da sauran ɓata gari. Ina jinjinawa ƙoƙarin jaruman jami'an tsaro, mu kuma ina addu'a Allah ya kare mu daga dukkan wani sharri ya kuma taimaki ƙasarmu Najeriya. Jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV a kowane lokaci. Wannan tasha taku ce, a huta lafiya.